Barka da warhaka, assalamu alaikum, kuna sauraron mu on Cable FM, suna na Fuad Umar. Za mu kawo muku another brief episode na shirinmu mai suna Me Ke Faruwa a Duniya kuma Explained. Wato yanzu hankalin mutan duniya bayan samu wannan ceasefire tsakanin America wato da kuma Iran da Israel, ko da yake Israel na ta ƙoƙari ta ce ba ta cikin ɓangaren Lebanon, amma ana nufin cewa kamar dukkansu suna ciki. To amma magana na zan zo yanzu, akwai wani abin da yake yana damun Donald Trump, yana neman wannan abin da gaggawa da jan ido, domin wannan abin nan shi zai nuna yadda za a rubuta mishi tarihi game da wannan yaƙin ga. Yanzu yanzu na Fuad Umar zan break things down. Dun da kake saurara, ka kira abokan arziki ka ga musu mun sallama, za mu soma. Let's go. Muna fata duniya gaba da Ubangiji ba kowane ɓangare zaman lafiya, musamman ɓangaren duniya da ake rashin zaman lafiya kamar Middle East, kuma inda abin ya fi zafi, Iran da Lebanon. Yau kwana 2 da aka samu shi mu ci wani yarjejeniya, ba wai an bar yaƙin ba, amma an kowa ya riƙe wutan shi, ceasefire kenan, har sati 2. Cikin wannan sati 2, ƙasar America ta tura delegations, manya-manyan mutane wanda za su zama wakilan shi shugaban ƙasar America Donald Trump. Wanda zai lead wannan delegation shine Vice President JD Vance. Yanzu haka da muke magana suna nan ta wuraren wato Pakistan. Ƙasar Iran kuma za ta samu representation wurin. Su gamu domin a yi tattaunawa kafin sati 2 a samu wani yarjejeniya wanda zai bari a bar yaƙin nan gaba ɗai. Shine wato abin da yake sun plan. To muka duba wannan conflict ga mutane da dama ana batun Strait of Hormuz. Donald Trump ya ci gaba yana batun Strait of Hormuz, kamar Iran ta bari wato mai ya shiga ya fita, ya flow yadda ya kamata. Yana cikin abin da ya ce ta yi za a samu wannan ceasefire. To an samu wannan ceasefire nan. Amma me yasa aka je Pakistan? Me ake nema? Abu na farko da in Donald Trump bai samu ba zai sa a rubuta mishi wani tarihi da ba zai ji daɗi ba, shine wannan karafen nan na wato uranium wanda Iran ta enrich wannan wato karafin, wato da an hada da wasu ababa kaɗan ana shirya wannan makamai nuclear weapons da shi. Shi wannan shi ne abu gaba-gaba na farko ko wato objective na kenan da ya sa Donald Trump ya ce ya kai wa Iran hari, kuma ya je ya ensure kamar zai kwaso wannan karafin ya fidda shi kasan nan, ya bata mata filin research nuclear. To gashi na yanzu da aka sayar da wannan wato yaƙin ga na ceasefire, bincike ya nuna karara, kuma shi Donald kuma ya acknowledge kamar wannan karafin ba shi na hannun shi, yana hannun Iran, har wa yau yana hannunta. Shi yasa in ya komo gida bai zo da wannan karafin ba, to wannan zai sa tarihin shi ya so ko mu ce ya yi kama da abin da ya faru a kan tsohon shugaban ƙasar America wanda kan shi George Bush, inda ya kai sojojin America suka kai hari a ƙasar Iran, inda wannan lokacin akwai Secretary of State wanda ya kan shi Colin Powell, yanzu aka ba shi na ya mutu. Shi wannan Colin Powell ya je United Nations, ya zauna wannan wurin, Majalisar Dinkin Duniya, ya zauna wurin ya gaya ma mutan duniya kaman ƙasar Iran tana da weapons of mass destruction da ya kamata su shiga wurin nan su je su yake Saddam su kwaso wannan makaman nan, in ba haka ba zai yi wasu ababa mummuna aiki da wannan makaman. Shi ne ya ce wai lokaci na kurewa, ya kamata shiga Iraq da sauri-sauri, in ji Colin Powell. Gaskiya kuwa shi ne abin da America ta doki as an excuse ta kai wa Saddam Hussein hari.
To da ake wannan fadan, ana neman bakin zarin yadda za a bar fadan. Shugaban ƙasar America wannan lokacin kuma yana tambayan manyan sojojin shi, shin kun gan wannan makaman nan na weapons of mass destruction? Shi suka ce ba su gani ba. Ya ce ku ci gaba, ku make sure kamar kun gano inda suke, ku ciro ku kawo. Wannan lokaci abin da ya sa hankalin shi koma wurin kuma ya damu shine an fara shakkan menene dalili abin da ya sa kai harin nan. Mutane sun gan kamar ba kamshin gaskiya ciki, koko da ya je nasaran da yake ce ya yi, suna gan kamar babu wani gaskiya ciki. Shi dai ya kawo wannan makaman nan da ya ce shi ne dalilin kai wannan hari daga Iraq. Har aka gama wannan yaƙin Iraq, aka je aka rataya Saddam, aka zo aka ci gaba da sauran rikicin wurin, har America ta zo ta bar wannan ƙasar da sojojinta, ko mu ce mafi yawanci sojojinta. Har wa yau ba gan wannan makamai na weapons of mass destruction ba. Wannan wurin nan ne tsohon shugaban ƙasar George Bush da kanshi ya yadda kaman mummunan lissafi ya yi kai shi Iraq, inda kuma ya ce babu wani kuskuren da ya yi da yadda ke damu cikin rayuwa kamar wannan umarnin da ya bayar a kai hari a ƙasar Iraq. To gashi yanzu kuma she muka samu kafin a je wato Iran, sha ka samu wani shi kuma cikin wannan position guda-guda, Secretary of State na zamanin nan, Marco Rubio. Shi kuma ya zo ya gaya ma mutan duniya kamar Iran tana da uranium wanda ke ta enrich domin ta hada makamai na nuclear weapons. Ya ce lokaci na kurewa, ya kamata a doki mataki. Ta wannan matakin nan ne ya kawo America ta kai wa Iran hari, inda ta je ta ce wannan nuclear program nan da kuma enriched uranium nan a miko mata, shi ya kawo ta Iran, bakin ƙofar Iran. Aka so fadan nan har yau, wato muna maganan ga sati wata ɗaya ya wuce, an shiga wata na biyu da ake wannan fadan. Har shekarun jiya aka samu wannan ceasefire. To yanzu ta kasa abin da shi Donald da mutanen shi suke guduwa shine na karafin suke, a mika mishi karafin nan, domin wannan karafin nan ne zai bari ya avoid wannan tarihi irin na George Bush da kuma Colin Powell. Shi kuma yanzu ga cikin abin da suke matsawa bayan an samu wannan ceasefire shine ina karafin wato uranium nan suke, wai a mika ma America ta fita da shi cikin ƙasar Iran, domin su tabbatar Iran har na kasa ba za ta iya ta hada makamai nuclear weapons ba. To amma tambayan da Amerika za su yi shine abin da suka yi tambaya bayan gama yaki daga wato Iraq, shine billions gan da aka babbata, millions, billions da aka spend kai wannan hari, kuɗi na America, US dollars, makamai, the most advanced technology da aka use, mutanen da suka rashin rayukansu ɓangarorin duka. A ce an gama kuma a tambaya ina uranium na suke, she shugaban kasa ka ce kaman ba ka san inda suke ba. Kenan da ka tafin yaƙin nan da ka dawo, za baka F, za ce ka fail. Shi ne yadda tarihi yadda yake aiki kenan, yadda kuma abin ya cika ga kan waɗanda suka kai hari wa ƙasar Iraq kenan. Abin yana play out yanzu. To yanzu Iran kuma da aka tambaye su ina uranium yake, sai suka ce su ba san da yake ba, tun da wanga suka kawo hari suke jefe-jefe, suna kai hare-hare wannan wuraren, hare-haren nan da jefe ya bibbisa wuraren nan, sai ba su ga musu ga inda yake. Shi da daga baya an zo an fara wani wato a kwashe kayan, a clear off damages din, sannan za su nuna kaman ga inda yake, su je su ciro. To.
Wannan lokacin kuma kaga su za su je su yi, su za su je su duba, kila su zo su ce kamar abin ya bata shi, ba su gani ba ko wani abu haka nan. Komin da za su zo su fari ko kuwa su ce sun gani, ba za su mika mishi ba, domin sun ce right su ne su enrich. Inda aka kan da suka ce ba za su mika ba, yana hannunsu, ko kun suka ce harbe-harbe da aka kawo musu, hare-haren ya bata shi, ya za ya clear wannan kuma ya za ya verify wannan? Shi yasa wato expert suka ce kaman inda ba kai harin ba ya fi, domin da lokacin nan ba kai harin ba, an san inda uranium suke, an san kuma in aka wani yarjejeniya ga inda za ta zuwa yau da kullum ana lekawa tabbatar abin karafin yana wurin nan. Amma yanzu ba sa inda yake ba, kuma shine abin da ke gaba-gaba Donald ya kai wa Iran hari. Mai sauraro, masu sauraro, shugaban kasa in ya kai hari wani kasa ya ce ga abin da ya kai shi nuclear program nan, bai so Iran ta hada wato makaman nuclear weapons. Shi ya zamana kuma wannan karafin da ake hada wanda shi yana hannun Iran bayan an doki wata ɗaya da sama ana kai mata harbiya, yana jijjifa mata missiles bayan an ciro ba. Shin Donald ya yi nasara? Mafi yawancin mutane America za su ce bai nasara ba. Kai kuma inda kake saurara daga nisa, in ka analyze maganan da kyau, ka duba shi da kyau, in bai samo wannan uranium nan ba, ya yi nasara ko bai nasara ba? Ku rubuta comments ku, mun zo mu karanta. Mutanen da ke tare da Donald Trump, arguments su ne sun ce kaman wasu shugabanni da suke cikin Iran sun kai musu hari, dukansu ba su nan kuma. Sun kuma ce kuma kaman gwamnatin kuma sun weaken gwamnatin nan, ba su da ƙarfi kamar da suke da. Sun kawo wasu maganganu haka nan, kuma su ce kamar ko da sun so su shirya kuma su zo su soma wannan nuclear research na wanda suke gan kamar za su hada weapons na, sun ce ya taking su kaman shekara 15. Ta wanga duka Donald ya yi painting su kaman nasara ne, amma kai mai sauraro, ku ne alkalai wurin ku, wannan nasara ne ko ba nasara ba ne? Ku rubuta commentin ku, mun dawo mu zo mu karanta. Until the next presentation, suna na Fuad Umar, ina ce muku assalamu alaikum